Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Takari. Dole na rufe bakina ba shiri tunda an hana ni furta komai. Ƙofar motar aka buɗe mana a lokaci guda muka fito daga ciki. 'Yan ofis ɗinsu ne na nan Abuja suka zo mu da kuma taya ogansu samun ƙaruwa. A hankali nake takawa kamar mai jin tsoron ƙasa. Bakina fam da duk wani addu'ar da ya kamata in yi a lokacin. Sai kallo nake yadda Naira ya sha kashi a nan, a gaskiya na tsinke da al'amarin sosai. Sai na ga kamar wannan gidan duk ya fi gidajen Sharif. Wannan irin ginin na Sharif, wannan irin gini da Sharif ya tamfatsa abin kallo ne gaskiya. Sai a yanzu na tuna cewa su Gwaggo da yaran ba su ƙaraso ba. Da haka ɗan dakatawa ne don su iso mu shiga gaba ɗayanmu. Isowarsu na ci gaba da tafiya ta a hankali suna biye da ni rungume da yaran a jikinsu. Sharif ya ɗan tsaya nesa da ni kaɗan yana mana wani irin kallo cikin so da ƙauna. Dan ji yake yi tamkar a lokacin ya rungume ni. Dan wani irin so da sha'awar mu da yake ji kamar ransa zai fita. Dan so na da yaran. A zuciyar shi mamaki yake yi, wai yau shine ke da wannan baiwar na yara biyu a lokaci guda. Ya lumshe idon shi ya ɗan ƙarasa takowa muka shige cikin gidan a tare da shi lokaci guda. Sai da na ƙara ko ina kallo da ido tukunna, sai na ɗan waigo na kalli inda Sharif yake tsaye. Alamar godiya na mai da ido, ta yadda ba kowanne ne zai fahimci me muka yi wa juna ba. Duka falo muka sauke 'yar gajiyar mu inda masu aiki suka gabatar mana da abinci. Ganin su Gwaggo a gajiye suke sa shi min magana cikin harshen Larabci. Zai tafi ya ga inda ya kamata mu sauke baƙinmu. Kai kawai na gyaɗa mai. Sai a lokacin su Gwaggo suka ɗan saki jikinsu suka fara mamakin irin abincin da aka jibge a gabanmu. Wai mu kaɗai. Hassan ya yi motsi wanda ke ta faman barci tun a jirgi. Gwaggo ta miƙo min shi wai in bashi nono ya sha, sai daga bana ya faɗi a lokacin. Sai na ce mata bari in ɗan kewaya kafin in zauna tare da Mariya. Muka shiga ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ƙasan. Na ɗan zagaya ban ɗaki don in ji daɗin zama. Ɗakin ba laifi, don haka muka zauna cikin ɗaya ni da Mariya. Gani na fito daga bayi ya sa Mariya fita don ta ɗauko min Hassan ɗin. Kusan a ƙofar ɗakin suka haɗu da gwaggonmu, matar kawu, ɗauke da Hassan wanda yake ta faman wuwuntsulawa a cikin shawal. Miƙo min shi gwaggo ta da niyyar in ba shi nono. Baki na turo, dan in akwai abin da bana son ji yanzu shine a ce yaran za su sha nono. Dan har ga Allah bana son jin wannan ba da nonon da gwaggo ke damuna da shi. Muryar gwaggo na ji tana cewa, "O ni Salamatu, ku ga min yarinya, na fa lura da take-taken ki sarai ba kya son jin zancen shan nono. Idan baki ba su nono suka ƙoshi ba, me kike son a ba su? Bayan ga abincinsu Allah ya hore musu wadatacce, ba wai babu ba." Baki na ƙara turowa, ido na yayi ja kamar mai shirin yin kuka. Gwaggo ce ta gyara min yadda zan riƙe yaron da kyau don ya ji daɗin shan nonon. Daidai na ɗaga rigata kenan zan sa wa yaron nono a baki Sharif ya shigo ɗakin da sallamar shi. Da sauri na saki rigar ina mai gyarawa da kyau don kada ya gani. Gwaggo da ke tsaye sai abin ya bata mamaki ta ce, "Shin wai me kike nufi ne Fatima? Yaro na jin yunwa kuma kin bi nono duk kin lulluɓe shi ruf." Wani mugun haushi Gwaggo ta bani a lokacin. A lokacin ya take son in yi? A gaban Sharif take son in ba shi ko kuwa me take nufi? Cikin mamaki yake kallon mu tsakanin ni da Gwaggon don jin me ke faruwa. Ya dai daure yana kallon Gwaggo ya ce, "Ko madara za a sai musu ne?" Cikin sauri Gwaggo ta ce, "A'a walla. Me zai sa a ta yi zuwa siyan madara bayan wagga da Allah ya ba su ya wadatar da su?" Gwaggo ta ce, "Yanzu kam dai ai ga ubansu nan, in kin ga dama sai ki yi wadda za ki yi." Ta sa kai ta fita da ɗakin tana faɗa sosai da ni. Ina ganin ta fita ne wani ajiyar zuciya kamar wacce aka cire wa ƙaya a lokacin. Yaron ya ci gaba da tsala ihu sosai. Cikin sauri Sharif ya karaso inda muke ya ce, "Haba dai, a bashi nono ya sha mana. Ki daure ki bashi. Na san ba daɗi amma please ki yi haƙuri ki ba su abincinsu." Cikin jin kunya ga kuma ido na har sun kawo ƙwalla a lokacin na ɗan ɗaga rigata kaɗan. Na tura wa yaron nono a baki. Ganin cewa yaron ba iya kamawa zai yi ba, ni kuma ba wai na iya ba ne, gashi kuma Gwaggo ta yi fushi ta fita. Ya sa Sharif ya gyara wa rigar tawa zama da kyau ya ce, "Bari ki ga yadda ake yi." Cikin jin kunya ne saurin kama rigar da niyyar in gyara rufewa, da sauri ya kamo.
Ya tura wa yaron a baki, nan da nan ya kama ya fara tsotsa yana wani ajiyar zuciya. Wani irin masifar zafi nake ji lokacin da yaron ke ta zuƙa. Ban san lokacin da na fara rintse idona ba saboda wani irin masifa da nake ji. Da zafin ya min yawa, ai ban san lokacin da na kai kwance saman jikin Sharif ba, ina wani irin ɗan ihun zafi. Wani reaction ya ji a jikin shi lokacin, kamar an mashi wani shock ya ji. A haka har yaron ya ƙoshi ya saki da kanshi. Ganin yaron ya barci ya sa Sharif ya ɗan kwantar da yaron a gefe guda. Ji kawai ne Sharif ya rungumo ni sosai zuwa jikin shi. Kasancewar mun daɗe hakan bai faru ba a tsakaninmu ya sa na ƙyale shi. Fuskar shi ya ƙoƙarin haɗawa da nawa, muka yi ido huɗu lokaci guda. Sai na ga ya ɗan murmushi kawai ya kau da kanshi gefe guda. Daurewa ne don na san cewa shauƙin so ke ɗiban shi a lokacin. Sai na sa hannuna a fuskar shi na ɗan shafo fuskar a hankali, sai na je ‘yar ajiyar zuciya. Sajen fuskar shi na ɗan kama shafawa a hankali, cikin murya mai taushi na ce mai, "Ka yi haƙuri da abin da na yi maka, ka yafe min please. Ba zan ƙara yin wani abu ba tare da sanin ka ba insha Allah." Bai iya magana ba a lokacin, kuma bai iya hana ni ba don saboda ji yake yi kamar yau ne farkon fara keɓewar shi da mace a duniyar nan. Sai ya dinga ji dama a haka za su yi ta zama daga shi sai Fatima da yaransu. Ƙarar wayar shi ya dakatar da shi daga tunanin da yake yi a lokacin. Ganin mai kiran shi a wannan lokacin ya sa ya ɗan miƙe zaune da sauri yana mai manna wayar a kunnen shi, cikin girmamawa yake amsa mai tamkar yana ganin shi a fili. Bayan sun gaisa da Abban yake tambayar shi ko har yanzu yana garin namu ne, ya amsa mai da a'a, mun dawo Abuja yau ɗin nan. Alhaji Lawal Zanna ya ƙara tambayar shi mai haihuwar fa, ya amsa mai cikin ladabi ya ce har da su. Hamdala Abba yayi da ya ji hakan, ya ci gaba da faɗa wa Sharif cewa Hajiya tsohuwa ta tayar musu da hankali akan cewa sai ta je garin da yaran suke ta gansu da idonta. ‘Yar dariya ya ce zan kira gida a kai mata waya mu yi magana da ita, duk yadda muka yi zan kira in faɗa ma. Suka yi salama da Abba ɗin lokacin Sharif ya ɗan miƙe zaune da kyau ya bi ni da kallo daidai lokacin da nake ƙoƙarin gyara ɗaurin ɗankwalin kaina. Ya ce cikin Larabci Hajiya tsohuwa tana son ɗauko mai wata sabuwar rigima kuma. Murmushi kawai ne da na san ko wace ce Hajiya tsohuwa, na kuma san fitinar ta sosai. Bayanin yadda tsarin ɗakunan gidan suke Sharif ya yi min, inda ya ce min za mu bar wa su Gwaggo da sauran baƙi ɗakunan ƙasa, inda da ni da shi za mu zauna cikin ɗakunan da ke sama. Da haka idan motar kayanmu sun iso sai a san inda za a kai wa kowa kayan shi. Yadda ya yi min bayani ne wa su Gwaggo, amma sai suka a bar su su zauna a ɗaki guda ya ishe su. Mariya da Aisha kuma suka zaɓi guda su ma inda za su zauna ciki, duk da na so Aisha ta zo mu hau sama tare. Amma kuma sai na bari kada a bar Mariya ita kaɗai. Mamaki kawai muke yi irin wannan gidan da Sharif ya kwankwatsa a cikin Abuja. Da gani Naira ta sha kashi sosai a gurin. Dan irin gidan haka kai ka san sai wane da wane. Da a gaskiya ya fi na Saudiya tsaruwa sosai don komai na gidan abin kallo ne. Sabo ne, new modern ne aka zuba komai a ciki. Sai kusan la'asar masu motocinmu suka iso garin Abuja bisa jagorancin Bashir, wanda dama duk wani al'amarin Sharif a hannun Bashir ɗin yake. Kusan kowa ya san wannan tun daga gida har ma'aikatarsu. Abin mamaki sai ganin Malam Basiru ne cikin matafiya ana shigo da kayan mu sai gashi. Ina zaune falo ya zo zauna ƙasa gefe na ya ce, "Hajiya, barka da gida. Mun same ku lafiya ko?" Dukkaninmu mun yi mamakin ganin shi tare da su. Gwaggo ce mai ƙoƙarin tambayar shi tafiyar har da shi ne daman za a zo tafiya. Murmushi kawai ya yi mata ya ce ai daga baya ne aka yanke tafiya da shi saboda ya zo ya ga gurin da muke don masu zuwa suna. Duk yadda ya kamata ya wa baƙo haka na sa a yi wa Bashir saboda a gaskiya tausayi yake bani sosai. Na san shi tun ina ‘yar ƙarama, yana da kirki. Matar shi kuma ‘yar uwar su Gajiya ce. Duk gidan ya kacame da baƙi yau kala-kala don kusan kowa na gidan yau ne farkon zuwan mu. Wannan tangame mai gidan na Sharif. Duk wani kulawa a gaskiya su Gwaggo da matar mai gari suna iya ƙoƙarin su wajen kula da lafiyata da na 'yan yaran. Duk da yaran ba wani fitina ke gare su ba, ko da yaushe cikin barci suke. Tun ranar da muka zo da yamma Sharif ya wuce gidan Nafisa don a can zai kwana. Sai a lokacin yake shaida mata zancen haihuwata.
Ta dai yi ƙoƙari ta danne kishinta kamar yadda mahaifiyarta ta umarce da ta yi ƙoƙarin nuna wa Sharif jin daɗinta sosai na samun wannan ƙaruwar da aka yi. Har take tambayar shi yaushe za ta tafi Sokoto ta dubo yaran. Ya ce mata ai yaran da uwar duk suna nan cikin Abuja. Ta yi mamakin jin cewa muna cikin gari kuma ba a gidanta ba. Sharif ya ce mata muna Maitama gidan shi na can. Cikin zarar ido take ce mai a sabon gidan shi za mu zauna kenan. Ya ba ta amsa da i, dama saboda mu ya gina shi don kada mu zo Najeriya ba mu da gurin sauka. Duk yadda ta so ta taushi zuciyarta ta kasa wannan karon, kuka ta sa mai sosai akan cewa bai mata adalci ba. Dan ita ce ya kamata a ce ta koma can, in ya so mu sai mu dawo nan inda take. Da mamaki yake kallon ta dan ta mugun bashi mamaki sosai saboda abin da ta ce. A zuciyar shi ya ce shin ko bata san matsayin Fatima a wurin shi ba ne da har za ta furta wannan kalaman? Shi wannan gidan da me ya fi wancan da za ta ce wai ita ce ya dace ta shige? Ganin idan har ya tsaya sauraron ta ran shi zai fi nan ɓaci ya sa shi shigewa ɗakin shi. Ya bar ta nan tana kukan ɓacin rai. Mamanta ta kira ta yi mata bayanin duk yadda suka yi da shi. Uwar ta ce Nafisa, ban san lokacin da za ki yi wayo ba, shin wai har kin manta yadda muka samu kika koma gidan shi ko? Faɗa sosai mahaifiyarta ta yi mata kuma ta ja mata kunne akan ta tabbatar da ta tafi. Ganin yaran da aka haifar mai, don haka zai sa ya ɗan wanke zargin da yake mata. Haka kuwa aka yi, don washe gari ya shirya misalin ƙarfe 9 na safe, da ganin shi ta san cewa can zai tafi. Daidai step ɗin ƙarshe take ce mai a yi mata kwatancen gidan don ta je ta duba yaran. Kallon mamaki ya mata tare da zargin wani abu daga gare ta. Na haka ya ce mata ta bar shi kawai, ba sai ta tafi ba. Ta gane nufin shi amma sai ta ce in dai dan abin da ya faru ne jiya, don Allah ya yi haƙuri. Aikin shaiɗan ne, insha Allah ba za ta ƙara makamancin hakan ba. Allah ya kyauta kawai ya ce, ya sa kai ya fita inda Bashir ke jiran shi a waje. Har sun ɗan fara hanya kiran Amal ya shigo a wayar Sharif. Bayan sun gaisa ne Amal ta tambaye shi lafiyar mu, sai kuma ta ce mai ga Hajiya tsohuwa dama ita ce ke son magana da shi. Muryar Hajiya yake saurari yana murmushi kawai don ya san cewa wani sabon fitina take son ƙirƙirowa kawai. Jin ya shiru ya sa Hajiya ta tambaye shi ko ya kashe wayar ne. Cikin harshen Kanuri take tambaye shi, cikin sauri ya ce ina sauraron ki Hajiya. Ina jiran ki ki gama ne. Sai kuma ta fara kuka kamar kullum tana kwararo mai addu'a. Tana mai sa mai albarka da neman mai tsari a rayuwar shi. Jin kukan zai kashe mai zuciya ya sa shi saurin kashe wayar. Ya lumshe idanun shi a hankali tare da ajiyar zuciya. Can buɗe ido yana kallon shimfiɗaɗɗen titin da suke tafiya a kai. Bashir ne ya ce mai ta zo da wani sabon zancen ko? Hmm, kawai Sharif ya ce mai, ya ce ban ma san ta inda zan fara wannan zancen ba. Ya ɗan juya inda Bashir ke zaune yana jan mota ya ce wai a kawo ta Abuja ta ga yara. Dan tana son ta zauna da su. Bashir ya ce ai na san za a rina wallahi. Wai wa ya faɗa mata? Ai da sai an yi suna kawai a faɗa mata. Ido kawai Sharif ya lumshe yana murmushin jin kalaman Bashir. Dan daga shi har Bashir ɗin kowa ya san halin Hajiya tsohuwa. Kawai shi fata a koda yaushe ya sa su rabu lafiya da 'yar tsohuwa. Shi ma ya san cewa duk cikin jikokinta ta fi ji da shi. Idan kuma har ya furta cewa kada ta zo, gaskiya komai ma zai iya faruwa. Shi ko ba zai so a ce an samu wani akasi daga gare shi ba. Dariya Bashir ya mai yana mai cewa rigimammiyar mata kawai, duk fitina take nema. Daidai lokacin ya karya kwanar shiga gidanmu ya ce wa Sharif, ka share ta kawai, idan ta tambaya ka ce mata ni ne na ƙi zuwa ɗauko ta. A lokacin da an wangale musu gate ɗin gidan Malam Basiru da ke zaune waje. Saman wata farar kujerar roba ya taso zuwa inda suka faka motarsu don ya buɗe musu ƙofa. Bashir ya ce wa Sharif wannan mutumin wallahi tausayi yake bani sosai. Ba tare da Sharif ya bashi duk amsar maganar shi ba ya buɗe ƙofar motar ya fita zuwa cikin gida. Zaune nake a ƙasan kafet tsakiyar ɗakina ina shan pepper soup ɗin kan rago wanda ya sha kayan yaji. Su kunun kanwa sai kunun kanwa wanda Gwaggo ta dama min, 'yar aikin gidan ce ta gwada wa Gwaggo yadda za ta yi amfani da gas ɗin. Duk da haka Gwaggo ba ta yarda ba, sai da ruwa ya zafi aka bata ta dama min tana ta mamaki. 'Yar aiki wata banufiya ce, ba dai za a ce mata tsohuwa ba matar, sai dai gaskiya tana da kirki sosai. Ga ladabi kamar me, don har ƙasa take rusuna wa mutum. Yau atamfa ce a jikina cikin wanda Salima ta ɗinko min a Sokoto. Atamfar ja ce sai fararen flowers da aka yi mata.
Haɗi da ɗan kalar kore mai haske. Zani da riga ne, ɗinkin ya karɓi jikina sosai, ya zauna min ɗan ɗagwas a jikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.